Suka ce boka, malamai da suke lirabin makalman boka, saboda akwai malamai wanda suke yin waɗansu abubuwa, sai aka ce to ai malami ma idan baya karantarwa baya addini, kuma baya karantar da addini, to baya da'awa, baya karantarwa, baya komai. Suka ce to wannan malami shi ma za a bashi sunan boka ne. Saboda me yasa? Saboda idan ya zauna kawai shi abin da zai yi ya ba da sa'a, wannan zai yi tafiya traveling, wannan zai tafi kasan waje, wannan zai tafi makaranta a bashi sa'a, wannan yana cin jarabawa yana faɗuwa a bashi sa'a, a dan bashi wani abu. Suka ce to wannan shine shi kuma za a bashi wannan fage. Amma in baya yin wannan don addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar, manzon Allah yake ce masahabbansa, in kun tafi umra kar ku manta da ni, ku sani cikin addu'a. Haka sahabbai su ma in dan uwanka zai tafi umra kana iya gaya masa la tamsana fi du'a, wato kar ka manta da ni cikin addu'arka. Wannan shari'a musulunci bata hana ba. Shari'a musulunci bata hana ba ka samu malami dan uwanka ce malam taya ni da addu'a. Shari'a musulunci a takbir. Alhaji Kabiru mai koranda. Allah ya maka ɗauke muku albarka. Allah ya mini albarka. Allah ya mini albarka. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haka to yayi laifi. Allah ya sawaka. Allah ya sa babu, na san babu.
رجس من عمل الشيطان.
Yace wannan kazanta ne daga cikin aikin shaidan.
فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ku nisanci maganan giya da duba da caca, wato in kun nisanta la'allakum tuflihun, Allah zai ba ku rabo, wato shine aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Wannan shine maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gami da giya, gami da kuma duba, gami da kuma caca. Wannan duka laifi ne, Allah ya sawaka.